Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 21. Ni kuma na saka lambar da ta nuna min a telefon, zuciyata na raya min kar na yi. Idan har na haka, na yi karambani. Wata zuciyar kuma na nuna min idan har na hakan, na taimaki Jibril da rayuwarsa har da ma sauran ma'aikatan. Sai kawai na danna kiran, na ce ina buƙatar a haɗa min mitin na gaggawa. Ni kuma na tashi na fita riƙe da wayata na nufi lifta. Ina sauka hawa na biyu na soma ƙirga ɗaki har na hango ɗakin da mutane suke shiga. Tsayawa ne sai na kasa ƙarasawa, ina tunanin yadda ma zan musu magana. Abinka da wadda bata saba ba. Sai kawai na juya na koma lifta. Na yi mamakin yadda da isowa ta bakin ƙofar ofis ɗin sai kawai ta buɗe min. Ina shigowa na samu Jibril a tsaye yana jiran shigowata. Akan me kika kira general meeting kuma emergency? I'm sorry. Ba haƙuri na ce ki bani ba, dalili za ki faɗa min. Da na yi ƙoƙarin na faɗa musu idan lokacin sallah ya yi kowa ya je ya yi sallah, sai kuma na ga kamar na yi maka karambani. Karambani ne mana. Ba yau yau kika fara aikin ba? I'm sorry. Na faɗa cike da nadama, sai ya matso kusa da ni. It's okay. Zan faɗa musu da kaina idan har haka kike so. Biyo ni. Yana faɗan haka ya nufi ƙofar fita na bishi. Tare muka isa, kuma da kansa ya faɗa musu cewar yanzu idan lokacin sallah ya yi kowa ya aje aikin da yake je ya sallah. Dama kuma akwai masallaci a cikin kamfanin. A yanayin da fuskokin musulmai ma'aikatan suka nuna sun yi farin ciki sosai kuma sun nuna jin daɗinsu har ma da yin godiya. Ina tsaye gefen Jibril, Bilal na kallo na kamar zai cinye ni. Irin kallon nan da mutum zai kasa gane manufarsa. Sai hakan ya sa duk na bi na tsargu. Mu muka fara fita sannan sauran suka fito. A baya na tsaya ina amsa waya, shi kuwa gogon naka tuni yayi nisa tare da Siraj. DPO ne ya kira, wai an bashi namba ta daga gida. Saboda ya zo bai same ni ba kuma yana son magana da ni. Wai a ina nake zo ya tafi da ni. Na kusa dawowa daga aiki, idan na dawo zan kira ka. Ok. Da haka na kashe waya, na ci gaba da tafiya. Ko da na shiga ofis ɗin, ƙofar ofis ɗin Jibril tana buɗe. Ina hango abokinsa, sai dai ban san me suke tattauna a kai ba, har sai da na zauna sannan na soma jiyo murya abokin nasa. Bai kamata ka sake mata haka ba. So ai ba hauka ba ne. Sai kuma na ji an bawa ƙofar gam an rufe ta. Bayan wani lokaci sai abokin nasa ya fito, wato Siraj, kamar cikin ɓacin rai ya fice ba tare da ya kalli inda nake ba. Takardar da ke gabana na ɗauka na duba, sai na ga lokacin mitin ɗinsa da wani Honorable Usman Ɗahir ya yi. A maimakon na kira sai kawai na tura ƙofar na shiga. Saurin saka bayan hannunsa ya kare hancinsa. Sai dai abin da bai sani ba, abin da ke gabansa a farar takarda mai kamar hoda ya taɓa hannunsa. Juyawa ne zan fita sai na ji ya kira ni. Naj, ina juyowa ya ce, madara ce nake sha, ina fama da olsa ne. Ni dai ban ce masa komai ba, na juya na fita. Ina shirin zama sai gashi nan ya fito daga ofis ɗin nasa ya biyo ni. Madara ce Naj. Nan ma kallonsa kawai na tsaya yi. Sai ya ɗaga hannayensa sama domin shi ma ya san ban yarda da shi ba. Fine, koken ce, shi kenan? Allah wadaranka Jibril, kullum abinka gaba yake yi ba baya ba. Har yanzu akwai tatu a jikinka, yanzu kuma koken kake sha, bayan neman mata da kake yi. A haka iyayenka za su nuna ka a matsayin ɗansu? Ɗanka kuma ya nuna ka a matsayin uba? Iya yau kawai na zauna da kai, amma na ga halaye marasa kyau a tare da kai. Wasu baka canza ba, wasu kuma sababbi ne. Na yi nadama da na taɓa saninka a rayuwa Jibril. Na faɗa cikin hawaye da kuka na baƙin ciki da jin zafi. Yanzu irin wannan mutumin ne na haihu da shi? Ina baƙin cikin da ya kasance uban Nur. San ɗana bai yi dacen uba ba. Don haka ba zan taɓa nuna masa ko kuma faɗa masa cewar Jibril ne ubansa na gaskiya ba. Ba na neman mata Naj. Aisha ce kawai nake tarayya da ita, kuma ita ma na daina na tuba. Koken ɗin ma akwai dalilin da yasa nake shanta. Amma na ji kamar kin yi wata magana. Na ji kin ce ɗa. Me kike nufi? Akwai abin da ya kamata na sani ne? Ganin yadda yake matsowa kusa da ni yasa na yi hanzarin miƙewa tsaye har ina ɗauke numfashi. Shi kuma yana ta kallo na kamar mai karanta abu a fuskata. Sai takowa yake har sai da ya zo dab da inda nake. Ina da ɗa ko Nawara? Jibril. Eh, kana da ɗa. Shi ne kawai abin da Jibril yake son ya ji ya fito daga bakin Nawara. Wani irin bugawa zuciyarsa take da sauri, ido cikin ido yake kallon Nawara. Tsantsar gaskiyarta yake son ganowa. Yadda ta saki baki tana kallon shi, shi kansa ya san siɓil da baka ta yi. Yadda take numfashi ne yake karantar da shi irin faɗuwar gaban da take ciki. Kana da ɗa mana, ko ma na ce ‘ya'ya. Ba ka auri Aisha ba?
Ba ta haifa maka ‘ya'ya ba? Au, na ma tuna, ai tun kamun ka aure ta ta samu ciki, wanda kake labarta a abokinka cikin farin ciki. Kuma bayan ita maybe ka ƙara auren wasu matan sun haifa maka ‘ya'ya, ko kuma ka musu cikin shege. Limshe ido ya haɗiye yawun da ke bakinsa, ya dunƙule hannunsa ya matse sosai kamar zai yi duka. Har ga Allah baya jin daɗin kalamanta. Duk lokacin da ya tuna rayuwarsa ta baya yana jin babu daɗi, balle kuma a ce ita ce da kanta take tuna masa. Hakan yana karantar da shi cewar ba za ta taɓa yafe masa ba kuma ba za ta manta ba. Ina cikin da na barki da shi? Ya faɗa yayin da ya buɗe idonsa da suka rine suka yi ja sosai. Cikin da ka ce ba naka ba ne? Ai na zubar domin ba zan iya ɗaukar shege a cikina ba. Ba za ki iya zubarwa ba. Ba za ki iya kashe rai ba ko da kuwa shegen ne da gaske. Kallonsa tai sai ta yi murmushi. Ashe kai da kanka ka san ba shege na ɗauka a cikina ba. Amma ka ce ba naka ba ne. Ka haɗa hotona da hoton wani namiji wanda ban taɓa sanin inda ya fito ba. Saboda kawai kana son rabuwa da ni? To na dawo da cikin sai suka kira ni da karuwa. Wannan dalilin yasa na zubar da cikin. Ta faɗa hawaye yana fitowa daga idonta, fuskarta kuma ɗauke da murmushi. Wani irin ƙuna yake ji a cikin ransa, zuciyarsa zafi take kamar an kunna masa wuta. Yana jin rashin kyautawa a duk lokacin da ya tuna abin da ya aikata mata. Tabbas yanzu ya yadda akwai wawanci, shashanci a tare da shi. Durƙusawa ya ƙasan gwiwoyinsa ya kama hijabinta, sai gashi yana hawaye. Dan Allah Nawara ki yi haƙuri, dan Allah ki yafe min. Daman na faɗa, saboda ka riƙa neman yafiyata shi yasa ka tilasta min aiki a tare da kai. Ba haka ba ne Nawara, saboda na samu kusanci da ke. Ina son ki sosai. Ni kuma bana son ka, bana ƙaunar ka Jibril. Na sani, ya faɗa yana haɗe maganarta a ciki da ɗacin rai. Zaunawa ta shi kuma ya miƙe ya koma ofis ɗinsa. San bai gamsu ba, shi dai tsakaninsa da Nawara tabbas ya barta da ciki kuma ya san ba za ta taɓa zubar da shi ba. Ta haife shi, idan har babu haihuwa a tsakaninka da ita, me zai sa ta yi maka wannan maganar? Shi ne abin da zuciyarsa take ta raya masa. Wayarsa ya ɗauka ya kira Siraj. Bugu biyu Siraj ya yi picking. Siraj, ina son ka sa a bincika min duk abin da ya shafi Nawara. Akwai ɗa a tsakanina da ita Siraj, ka sa a bincika min. Ok, daga haka ya kashe wayar ya kira Abba. Sai da ta daɗe tana ringing sannan ya ɗauka yana kiran sunansa. Hello? Jibril. Abba ina yini? Lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah. Abba akwai ɗa tsakanina da Nawara. Wa ya faɗa maka? Ita ta yi siɓil da baka. Ka je gidansu ko? Ba na faɗa maka kar ka je ba? Ban je ba Abba. Abba a nan kamfanin take aiki. Ta yaya? Yaushe? Ya kwashe komai ya faɗa ma Abba, amma bai faɗa masa cewar tilasta mata aiki yayi a tare da shi ba. Abba ya yi shiru kamar mai tunanin abin da zai ce. Abba Allah ya yi mu don juna ne. Kana son ta ka sake ta? Ba na son ka zama cikin mazan nan da ake faɗa. Jibril ni yanzu ban ma yadda ka ƙara yin aure ba sai ka gane kuskuren ka tukunna. Wallahi Allah Abba na canza. Zan zauna da Nawara zama na tsakani da Allah. Allah ba zan taɓa sakinta ba. Abba ita kaɗai ce take so na tsakani da Allah. No, ba yanzu ba. Kuma na faɗa maka, kar ka kuskura ka taka ƙafarka gidan nan. To Abba, ba zan je ba. Amma da mahaifiyata tana da rai da ta roƙar min kai ka amince. Rashin ta ne yasa duk na shiga cikin wannan halin. Ba ni da mata, ba ni da ɗa sai kai kaɗai, kai kuma ka kasa fahimta ta. Yana faɗin haka ya kashe wayar ya aje saman tebur. Sai ya ɗora hannayensa saman tebur ɗin ya dafe kansa ya dinga rusa kuka kamar ƙaramin yaro. Kuka yake sosai, kuka na ina zai saka kanshi, kuka na neman mafita. Bai san mahaifiyarsa ba domin bai tashi tare da ita ba. Amma yana jin zafin rashinta kamar yanzu ta mutu ta bar shi. Ji yake ina ma tana raye, da yanzu ta roƙa masa Nawara ta yafe masa. Da ta shiga cikin lamarinsa ta gyara masa komai. Bai taɓa jin zafin rashin mahaifiya ba kamar yau. Hannunsa ya sa ya janyo aljihun tebul ɗin da yake zaune. Ya ɗauko hoton wata matashiyar mata mai kama da shi, yana kallo yana kuka kamar mace. Kuka ya yi sosai har sai da ya soma jin jiri yana kama shi. Sannan ya tashi ya shiga bathroom ya wanke fuskarsa ya dawo ya ɗauki ruwan firiza ya sha. Sai ya ɗora gora a saman firiza ya nufi ƙofar fita. Ko da ya fito Nawara na zaune na duba abubuwan da suke cikin kwamfuta. Ya samu 30 seconds yana kallonta. Mugun burge shi take yi. Gani yake a duk duniya babu wata mace da ta kai ta daraja da kima da kuma kyau. Ji yayi kamar ya je ya rungume ta kamkam a kirjinsa. Sai dai ya san ba shi da wannan daman. Ƙarasawa ya inda take yana kallonta da manyan idanuwansa masu kamar madara kamar zai cinye ta. Lokacin cin abinci yayi. A nan zaki ci ko a restoran za mu je? Ka ce min idan 3 ta yi zan iya zuwa gida. Kuma na ga babu aiki da yawa, sannan na ga 3 saura kwata.
Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba, don gaba ɗaya ta tattara hankalinta ta maida kan kwamfuta. Eh, amma a ƙa'ida ƙarfe 2:30 zuwa 3 ma'aikata suke zuwa cin abincin rana. Taso mu je restaurant. Miƙewa ta tsaye, yana gaba tana biye da shi har suka sako ƙasa gaba ɗaya. Tare suke ɗaga ƙafa kuma suke ajewa tare har suka isa restaurant ɗin wanda yake cikin kamfanin. Wani abin da ya bawa Nawara mamaki, suna shiga sai duk waɗanda suke gurin suka tashi suka fita. Aka bar su su kaɗai daga ita sai shi. Ƙarasawa ya can wani tebur wanda shi kaɗai ne yake zama a kansa ya zauna, ita ma ta zauna a kujerar da take fuskantar tasa. Waiter ne ya zo da sauri yana tambayar abin da za a kawo musu. Fried rice sai chicken soup. Abin shafa, Fanta. Ya juyo gurin Jibril. Sa kaifa. A hankali ya juyo ya kalle sa ba don ya san abin da yake tambaya ba. Sai a lokacin ya kula da shi domin gaba ɗaya hankalinsa yana gurin Nawara. Sa kaifa, me za a kawo? Ya sake maimaitawa ganin kamar bai ji abin da ya ce ba. Ruwa kawai. Nawara ta yi masa wani irin kallo. Ni kaɗai zan ci abincin kenan? No. Ya yi saurin amsa mata sannan ya sake kallon mutumin ya ce, farar shinkafa da pepper soup. Abin shafa, juice ɗin lemo. Ok. Ya juya da sauri ya koma inda ya fito. Cikin 'yan sakan sai gashi da abinci ya kawo musu. Nawara ce ta fara don ta nuna masa ita fa cin abincin ne kawai ya kawo ta ba komai ba. Shi kan kasa taɓa abincinsa ya tsira mata ido kamar mai ƙirga lomomin da take yi. Zuwa can ta ɗago ta kalle shi sai ya yi saurin ɗaukar spoon ya soma wasa da abincin. Don har ga Allah baya jin cin abincin. Kawai saboda ita ta samu ta ci ne ya sa shi zuwa. Ko ba komai hakan zai ƙara masa kusanci da ita. Yadda take cin abincin ma mugun burge shi take yi. Ya tattara hankalinsa gaba ɗaya ya miƙa mata. Har ta gama cin abincin bai yi ko da loma ɗaya ba. Wani abin da ya ƙara bawa mai sai da abincin mamaki, biyan kuɗin abincin da Jibril ya yi, abin da bai taɓa yi ba. Idan ya ci abinci a guri sai dai PA ɗinsa ya biya, ko da kuwa shi da wani ne suka ci. Amma yau shi ya biya da kansa sannan suka fita. A lifta ma kallonta yake ta yi, zuciyarsa na mugun fusgar shi kamar za ta fasa ƙirjin shi ta fito. Zan iya rungumar ki? Ta jiyo da sauri ta kalle shi kamar yadda yake kallonta. Idanuwansa sun yi fari ƙal har wani ruwa ya kwanta a ciki. Baka da hankali Jibril, ka rungume ni, ni muharramaka ce? Ko ka ɗauka ni ma Aisha ce? Gaskiya kana buƙatar komawa makaranta ka fahimci addini sosai. Ki yi haƙuri. Ya furta yana ɗauke idonsa daga kallonta ko zai samu sauƙi a zuciyarsa, tare da danƙe hannunsa ya matse sosai. Suna shiga ofis ya wuce ofis ɗinsa, ya zauna a saman kujera ya ɗora hannunsa saman goshinsa ya rufe ido, yana sauraron bugun zuciyarsa. Bayan wasu ‘yan mintuna Nawara ta shigo ofis ɗin riƙe da jakarta. Ni zan wuce. Buɗe ido ya kalle ta, sai ya ɗauki wayarsa ya kira direbansa. Yana yin picking ya ce masa, "Get ready." Yana faɗar hakan ya kashe wayarsa. Da kansa ya ɗauki akwatinsa ya saka laptop ɗinsa da takardunsa sannan ya miƙa mata jakar. Aje saman tebur. Sai da ya aje sannan ta ɗauka suka fito. Ni fa gida zan je, na ga garin kuma da hadari sosai. Na sani, a ƙa'idar kamfanin nan a matsayinki na PA ɗita dole ne zan sauke ki a gida ko kuma direban kamfanin nan. Ya yi tunanin za ta mai musu. Sai dai shi bai yi hakan ba ne don ya ƙara kusanci da ita, dama haka dokar kamfanin take. Tare suka fito, duk mai son kallon su sai dai idan sun ba da baya sannan zai iya ɗaga ido ya kalle su, domin sun san Jibril baya son kallo. Ko da suka fito daga cikin kamfanin har an fara yayyafi, motar Jibril wadda zai shiga kuma tana faki a daidai bakin ƙofar kamfanin. Direban na ganin sa ya buɗe masa gidan baya, da sauri yana kara masa umbrella. Shi kuma sai ya zagaya ta wancan ɓangaren ya buɗe wa Nawara don baya son ta shiga gaba. Abin da ya bawa direban mamaki. Ba tare da tunanin komai ba ta shiga ta zauna. Sai ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya zagayo ya shiga, direba kuma ya rufe masa. Sai ta ɗora akwatin a tsakiyarsu, ta mai da hankalinta gurin gilashin motar, tana kallon yadda ruwan sama ya soma sauka da ƙarfi. Gwiwa Locust, ya faɗa yana kallonta. Sai direban ya fisgi motar kamar ba ruwan sama ake ba. Har aka shiga cikin unguwarsu bata juyo ta kalli inda Jibril yake ba, shi kuma idonsa na kanta. A hankali ya kai hannu zai taɓa hannunta, sai ya yi daidai da juyowarta, tana faɗa wa direban inda zai aje ta. Hakan ya sa shi saurin janye hannunsa ya danƙe, ya mai da kallonsa gurin gidajen da suke unguwar, da yadda mutane suke fakewa saboda ruwa. Ya isa. Direban na tsayawa ta buɗe motar za ta fita, sai ya yi karab ya ce, akwai ruwa sosai fa, ki ɗan jira ya rage. A'a. Tahir, kara mata lema. A'a. Haka ta buɗe motar ta saka kafafunta cikin caɓan da ke gurin, tana tafiya ruwa na dukanta. Sai da ya daina hango ta sannan ya buɗe motar ya fita ya zagayo gefen da ta fito. Ya sa hannunsa ya kwashi ƙasar da ta taka wacce ta fitar da sawun ƙafarta. Ya danƙe a hannunsa sannan ya koma cikin motar. Gida. Kai tsaye direban ya nufi Sama Road da shi.
A hanyarsa ta tafiya ne ya fiddo wayarsa ya kira Rabi. Zan aiko miki da kuɗi. Duk abin da ya kamata ki siya sai ki kai adireshin da zan turo miki yanzu. Amma sai kin tambaya saboda ni ma ban ga ainihin gidan ba. Daga haka ya kashe wayarsa. Har suka isa ƙasan na jinƙe a hannunsa. Ji yake kamar Nawwara ce ya riƙe. Suna isa ya fito daga motar, direban na tara masa lema ya ɗaga masa hannu alamar ya bari. Falonsa ya shiga, da hannu ɗaya ya cire kayansa, faffaɗan ƙirjinsa ya bayyana. Duk ƙwanjin jikinsa suka fito cikakken namiji. Sai ga karensa ya zo da gudu yana kaɗa masa bindi. Shi kuma bai kula shi ba, ya nufi wata ƙofar ya buɗe, ya shiga harabar gidan da ke can ciki. Kwantawa ya a saman tiles ɗin ya shafa ƙasar a ƙirjinsa, ya ware hannayensa ya limshe idanuwansa, ruwan sama yana dukansa. To fa, abokan hira, Jibril fa kai ya kwance. Shi ya sa masu iya magana suka ce, idan za ka ƙi mutum, ka ƙi shi baya-baya, don wataƙila wataran zai iya zama masoyinka. To ga dai Jibril ga kuma Nawwara. Ko ya za ta kasance? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.